Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Duniya Ne, littafin marubuciya Hafsat Eladan, wanda Rakiya Ahmad Lere ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Murjanatu ta turo baki. Hajiya, ki bar wannan magana don wallahi ba zai yiwu ba. Kabir fa labarinsa ya lalace, duk abin da ya zo hannunsa baya dawowa, kuma nima su kawai na tsira da su, ta yaya zan salwantar da su duk mu taru mu lalace? Ya yi min maganar na ce ba zan iya bayarwa ba ne wallahi. Kuma ni gaskiya idan har ya rabu da gidan nan sai dai ya san yadda zai yi da ni, don zaman kunci ya ishe ni. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Bata ƙarasa ba ta ji Abdulaziz ya ɗauke ta da wani bahagon mari a fusace yana bala'i yana faɗin, lalle Murjanatu kin zama 'yar akuya, 'yar wulaƙanci, butulu mai manta alkhairi. Mijinki Kabir ne ya cancanci wannan mungun butulcin a wurinki. Murjanatu, yaushe kika lalace ne? Abin duniya ya rufe miki ido. Da wa kika yi arzikin? Wai ko kin manta ke wace ce a da kafin ki haɗu da Kabir ɗin? Shi ne wato yanzu ya gina ki, shi kuma ibtila'i ya hau kansa. Kika rintse ido da ganin ƙyashin taimakonsa ko? Murjanatu ta dafe kuncinta ta fara kuka sosai tana cewa ba hujja bace a ce sai na bashi ƙaddarata tunda ba ni na ɗora masa talaucin ba, ko shi ya saya mun ba za a ce rashin bashi zai zama laifi ba. Saboda Allah, ta yaya zan miƙa ƙaddarata inda na san salwanta za ta yi? Ni fa babu dole cikin auren nan, wallahi sai in bar shi, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Tunda ba a ganin haƙurin da nake yi a zama da shi, ba ci mai kyau, ba sha, ba sutura, ga wani irin aiki da nake zubawa na yaransa, babu makaranta, kullum gida a bushe kamar gidan marayu. Ƙawayena duk sun guje ni, sannan duk bayan wannan a rinƙa zangwamata a kan abin da yake halaliyata. Hajiya Umma ta shiga kaɗa kai, kanta na wani irin juyawa, hatta Sumayya da ke ƙanwan Murjanatu mamaki ne ya kashe ta a zaune. Ta zuba wa Murjanatu ido cikin al'ajabi. Da ƙyar Hajiya ta tattaro miyau a bakinta, ta jiƙa maƙoshinta don ta samu abin cewa. Murjanatu, anya kina tsoron Allah kuwa a ranki? Kina da imani da tausayi? Kina tuna baya? Wace iriyar mummunar rana ce yau nake gani da idona Murjanatu? Kabir mijinki shine ya cancanci wannan baƙin butulcin a gare ki, shine har bakin kike ambatar rabuwa da shi saboda ƙaddara ta faɗa masa. Sai kuka ya goce wa Hajiya, ta hau tafa hannayenta tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Murjanatu, ki ji tsoron Allah, ki gaggauta koren sheɗan, ki gyara rayuwarki. Yanzu ke dan gidanku ko duk duniya kika mallaka wa Kabir, ai baki faɗi ba. Waninsa ma bai cancanci haka a gare ki ba. Shin ko kin manta waye Kabir ne a gurinmu? Abdulaziz da ke tsaye yana huci ya ce mata, bar mahaukaciya, duk abin da ta ga za ta yi, ta je ta yi, rayuwa ce, wallahi sai ta gani. Bari ni na je gurinsa na yi masa jaje, in ji yadda suka kwana a kan batun. Ya juya ya ficewarsa. Hajiya na ce masa, ni ma zuwa dare ka zo sai ka kai ni idan komai ya riga ya natsa. Daga nan sai Hajiya ta miƙe, bata ko ƙara kallon Murjanatu ba, za ta wuce ɗakinta. Murja ta sanya baki ta ce mata, Hajiya. Ta juyo ta kalle ta ba tare da ta amsa mata ba. Amma Hajiya, ni ya kamata ku kalli haƙurin da nake yi da zama da Kabir. Kowa ya dube ni ya san ina cikin wuya da rashi. Me yasa za a rinka ganin laifina? Zuciyata ce ke zafafa. Hajiya, yanzu idan Kabir ya sayar da gidan nan, shi kenan fa ba za mu sake samun kamarsa ba. Duk abin da ya rasa ba zai dawo ba. Me zai sa hankalina ya kwanta bayan kin san muna da maƙiyan da ƙiris suke jira su yi mana dariya? Hajiya ta gyara tsayuwanta tana kallonta. Ke yanzu Murjanatu har kina da bakin ambaton maƙiya?
Ai ke ce babban maƙiyar Kabir da mu kanmu, don wannan abin da kike mu kike tozartawa. Kai co, ban taɓa tsammanin ki a wannan layin ba. Murja, ke kuwa wani irin maƙiyanki ne yake baki wannan gurguwar shawaran cewa ki butulcewa mijinki? Wallahi kowaye ba masoyinki bane, zai kai ki ne ya baro. Amma ki sani na ɗaya duniya bayan ni baki da masoyi irin Kabir. Muddin kika ci amanarsa, Allah ba zai taɓa barin ki ba, ni ma kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Murjanatu ta shiga ɗimauta da razana da jin abin da ke fitowa daga bakin mahaifiyar nata. Duk irin daula da jin daɗin da kika samu a da, kin manta za ki butulce wa mijinki saboda rashin tunani da ɓacewar basira ko? To wallahi ki kuka da kanki, kuma in dai ni ce na haife ki, ina umurtar ki da ki tashi ki koma gidan mijinki, ki ba shi dukkanin goyon baya, ki kwantar masa da hankali, ki taya shi addu'a har Allah Ubangiji ya yanke masa wahala. Hajiya na kaiwa nan ta wuce ɗakin ta kai tsaye, ta bar Murjanatu da binta da kallo kawai. A hankali Sumayya ta matso kusa da Murjanatu, ta dafo bayanta tana cewa, abin da Hajiya ta faɗa miki gaskiya ce Anti Murja, ya kamata hankalinki ya dawo jikinki, ki gane illar abin da kike shirin yi wa Yaya Kabir ne. Yaya Kabir ne fa anti, mutumin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba a rayuwa, ba ke ba. Ni kaina anti, idan kika duba irin abin da yake min a matsayina na ƙanwarki, ya ci a ce kin rangwanta masa, balle ke kanki da kika fi kowa morarsa. Hankalina ya tashi da jin furucin da ke fitowa daga bakinki, kuma ko kusa ban ji daɗi ba. Don Allah anti, ki yi yaƙi da zuciyarki. A yanzu ne ya kamata ki nuna wa duniya da Kabir cewa ke 'yar halak ce, mace ta gari mai rufin asirin mijinta. A kufulce Murjanatu ta fisge hannayen Sumayya tana cewa, saurara min hakanan Sumayya, ba na son zancen banza da wofi, wato kowa laifina yake gani, duk irin zaman da nake yi ba a dubawa, to ai shi kenan, ni zan ɗaukar wa kaina matakin da ya dace da tsarin rayuwata. A fusace ta miƙe ta ja hannun Khalid ba tare da ta sake kallon Sumayya ba, wanda ta saki baki tana kallon ta, sai ta share ƙwallar idanuwanta cike da tausayin Kabir da mamakin halin ‘yar uwan tata Murjanatu. Kairat ta bi bayanta da sauri suka fice daga gidan. Suna tafe, Murja tana faman zabga masifa ita kaɗai kamar wata taɓaɓɓiya, zuciyarta a dame, komai ya kwance mata, musamman yadda take ganin kowa ya ƙi fahimtar ta. A maimakon hakan ma laifinta ake gani, kuma da Kairat ta yi mata magana za ta doke ta har sai ta sanya yarinyar kuka. A halin yanzu kowa ma haushinsa take ji, bata zarce gidan da ake shirin raba ta da shi ba, sai ta wuce gidan Maimunatu, don ita ce aminiyarta da take gaya mata gaskiya. Don a ganinta Maryama ba ta ƙaunarta, tunda ta lura bayan Kabir take kullum ƙoƙarinta ta nuna mata cewa ba ta kyautawa. Ta samu Maimunatu na suyar kaji a cikin kicin, ta ja ta tsaya a ƙofar kicin ɗin tana cewa, Assalamu alaikum masu wadata a gidan arziki. Maimunatu ta sanya dariya tana cewa, kai Murjanatu, baki da dama wallahi. Murjanatu ta keɓe baki, ranta na ci gaba da ɓaci tana cewa, bari ni in faɗa Maimunatu, rabona da in sanya wani nau'in nama a bakina har na manta. Kullum ita kenan shinkafa wadda ko man arziki ma babu, sai ko taliya idan ya je ya yi maula an bashi. Aikin kenan kullum. Baki gani na ne a bushe? Maimunatu ta ja ta cikin falonta tana kwalawa 'yar aikin ta kira. Ta je ta ci gaba da suyar, sannan ta zubo ta kawo wa Murjanatu. Har kuryar ɗaki suka isa, bisa kan gadonta suka zauna. Maimunatu na binta da kallon tausayi tana cewa, ina tausaya miki wallahi Murjanatu, ai ko baki buɗi baki kin ce kina cikin wani hali ba, jikinki ya nuna. Murjar da na sani jajir cikakkiya duk ta yi zuru-zuru, sai ƙashi ga duhu sai ido a waje. Ai kamar inda jin daɗi baya ɓoyuwa ma hakan take, ta ma fi saurin nuna mutum. Murjanatu ta ja siririn tsaki gami da rufe idanuwanta, zuciyarta na raɗaɗi, ta ce mata, kin ma san wani abun baƙin ciki ne kuwa? Maimunatu ta girgiza kai, idanta akan Murjanatu tana cewa, a'a. Idan Murja ya fara kaɗawa, wai gidan da muke ciki ne za a sayar, Kabir zai biya bashin da ake bin sa.
Maimunatu ta dafe ƙirji gami da zaro ido tana faɗin, na shiga uku ni Maimunatu. Sayarwa fa kika ce? Murja ta kaɗa kai ba tare da ta yi magana ba, sai Maimunatu ta hau girgiza kanta. Lallai da gaske ta gayyara ki ake so a yi Murjanatu. To idan kuma kuka sayar da gidan, ku zauna a ina? So ake yi ku fara yawon haya ko kuwa a kango za ku rinka kwana? Gaskiya Kabir ya canza hali, rashi ai ba hauka ba ne, ko a kansa ne aka fara da zai rinka miki irin wannan cin kashin. Na ga alama nan gaba ma komai naku zai salwantar da shi, hatta sutura ban ga alamun zai bar ki da shi ba. Shi yasa na ce ki tattaro takardunki da gwalagwalanki ki kawo nan na ɓoye miki, dan a yanda yake a ɗimauce zai iya ɗiba ya je ya sayar miki. Yanzu kuwa da suke hannuna ai hankalinki a kwance. Murjanatu ta kwanta sosai akan gadon Maimunatu. Lokacin da mai aikin Maimunatu ta shigo da plate da soyayyen kaji a ciki da jog na lemu da kofuna ta gaida Murjanatin ta ajiye ta fice. Maimunatu ta ja gwaurin numfashi ta dafo Murjanatu tana faɗin, kada ki yadda ki sa baƙin cikin Kabir ya dame ki har ki haɗu da wani ciwo. Wallahi mafita za ki nema wa kanki da kyanki da ƙuruciyarki, ba za ki zauna ki tsofe cikin azaba ba. An taɓa wa Murjanatu gun da yake yi mata ƙaiƙayi, ta yunƙura ta tashi zaune idan ta jajawur da ɓacin rai. Abin da nake saƙawa kenan wallahi, ba zan iya ci gaba da wannan wahalalliyar rayuwar ba. Zan nuna wa Kabir na wasalar rashin arzikin sai ya sake ni na bar wannan wahalallen auren da zaman bursuna ya fi shi daɗi. Na sani da gudu zan samu masoya, matsala ɗaya ce hajiyarmu da yayana Abdulaziz. Na rasa dalili, duk idansu ya riga ya rufe, kawai rashin arziki na ake gani don ina ƙoƙarin ƙwatarwa kaina ‘yanci. Sai ta ja ƙwafa, amma ki bar ni da su, zan yi maganin su. Maimunatu ta kaɗa kai, wallahi kam muddin za ki tsaya duba surutun mutane to za ki dawwama ne cikin wahala. Wannan aure ba shi da wata riba a wajenki, tun kafin ki nemi kyan naki ki rasa, gwara ki yi wa tufkar hanci. Murjanatu ta ja ƙwafa, bari da su Maimunatu, abin da na riga na sani ne, ba zan iya ci gaba da wannan rayuwar ba. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa. Maimunatu na sake ɗora ta da tunzura ta bisa ga ƙudurin yi wa Kabir butulci da mummunar sakayya. To dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Bayan nan Murjanatu ta ci kajinta ta yi hani'an ta kora da lemo tana yaba wa jin daɗin da Maimunatu take ciki da daular rayuwa. Maimunatu na ɗora ta da cewa ita ma idan ta bar Kabir za ta samu wanda ya fi wannan ɗin. Dariya suke sheƙawa cikin tsananin farin ciki a cikin ƙayataccen falon gidan Alhaji Muktar, shi da abokinsa Alhaji Biliya. Tsawon lokaci sannan suka tsagaita. Alhaji Biliya ya duba Alhaji Muktar yana cewa abin da muke so zai tabbata, Kabiru zai rabu da gidansa. Amma Alhaji har yanzu fa ni burina bai cika ba a gurinsa. Alhaji Biliya ya sa masa ido da cewa ban fahimta ba. Alhaji Muktar ya gyara zama. Gidan Kabir zai iya kaiwa naira miliyan 18 zuwa 20 a hasashe na. Idan aka sayar ya biya mu naira miliyan 14.5, akwai ragowar kuɗi a hannunsa. Abu na farko da zai fara shine sayan wani gidan, sa'an nan ragowar ya ce zai nemi kuɗi da su. Alhaji Muktar ya murmushi, kai tsaye yana kallon Alhaji Biliya ya ce masa, to shine mai Alhaji? Ya ce ina tsoron mungun hannunsa ne wanda da ya fara harkar kamar ana bunƙasa shi, har yanzu muradina a kansa bai riga ya cika ba, dan Kabir na da matsuguni yana yawo da sutura cikin natsuwa. Har yanzu ban ga tagayyarar da zan nuna wa duniya ya tsiyace ba. Ka san kuwa hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ga hatta lafiyarsa ma ya rabu da ita. Alhaji Muktar ya yi dariya ya ce, wai ka manta da irin aikin da muka yi a kansa ne? Alhaji, wannan hannun tuna an juyar da shi ya canza layi ta yadda ko nawa zai riƙe a maimakon riba sai dai faɗuwa. Babu ta yadda za a iya neman kuɗi har kuɗin su taru. Kana kallon yadda al'amuran suka rinka kasancewa, sau nawa ana tallafa masa da jari suna wucewa ba tare da ya tsinana wa kansa komai ba. Kada ka damu, ina mai tabbatar maka da Kabir ya gama yin arziki a duniya. Gidan ma idan ya rabu da shi, to shi da gidan kansa har abada, sai dai ya kama haya kafin shekara babu kuɗin biya. Abin da zai riƙe za su salwanta, daga nan sai mu ga kuma abin da zai biyo baya. Yadda baka ƙaunar ka buɗe ido ka ga Kabir na walwala, ni ma haka nake da wannan burin. Kai kanka ka sani ba tun yanzu ba, saboda haka duk wata hanya da na san zan bi in cika burina ita nake binta, kuma ina ganin nasara. Ai na samu labarin takardunsa na makaranta ya riga ya lalubo su, neman aiki yake yi. Kuma ka zuba ido ka gani, duk inda ya kai su za a dawo mai da su, babu mai sha'awar ɗaukarsa aiki. Don haka ka kwantar da hankalinka Alhaji Biliya, Kabir bai fara ɗanɗana baƙin ciki ba sai nan gaba. Ai duk wanda ya ja da mu sai ya ci ƙasa. Mu ba a taɓo mu ba, idan muka sa mutum a gaba ya shiga uku, balle wanda ya taɓa mu. Alhaji Biliya ya bashi hannu suka tafa yana cewa, na amince da maganar ka Alhaji, don ganin yadda cikin shekara guda muka sauya wa Kabir rayuwa, amma yanzu wani shiri za mu yi don ganin bai sayi gidan ba kuma kuɗinsa ya lalace. Alhaji Muktar ya ce, ka cika gajar haƙuri wallahi kamar wani tare. Yanzu abin da za a yi, idan muka fita gurin mai dole za mu je da buƙatunmu, wanda nake da yaƙinin tun kafin mu tashi daga gurinsa buƙatunmu za ta biya. Ko ka manta yadda aka yi ne lokacin da Alhaji Aƙilu wanda yake takama da shi babban gwaskan nasa da muka takura shi, yanzu ina labarinsa? Alhaji Biliya ya ce gaskiya ne, shi ma yana can kwance cikin jinya, ciwo yau gobe ciwo, babu abin da ya sani game da dukiyarsa, ni ke wadaƙa akan komai, babu kuma wanda ya isa ya magana, kuma ina mai tabbatar maka a haka zai wuce ba tare da ya sake ɗorar da wani abu na jin daɗi a rayuwarsa ba. Kuma yadda muka raba tsakaninsu da Kabir har abada ba za su taɓa daidaituwa ba. Mun riga mun ƙulla gaba da rashin jituwa a tsakaninsu. Alhaji Muktar ya sheƙe da dariya yana ce da Alhaji Biliya, mungun sama, wallahi ba ka da kyau, ina tausayawa duk wanda tsautsayi ya sa ya ratsa gonarka. Yana direwa Alhaji Biliya ya ɗauka da cewa, ba mu da kyau dai Alhaji Muktar, ka daina zare kanka don wani abin duk shaiɗananci na ina ɗaga maka ƙafa don ka riga ka fi ni. Bari mu ɗan yi waiwaye. Kabir Suleiman Muhammad shine cikakken sunansa. Ɗa ne a gurin Alhaji Suleiman Muhammad, mahaifinsa dattijo ne na ƙwarai, mutumin kirki mai tsananin haƙuri, dogaro da Allah da hangen nesa. Da alama dukkanin kyawawan ɗabi'unsa Kabir bai bar ko ɗaya ba. Matansa uku, Hajiya Binta ita ce matarsa ta farko, wanda ita ce uwar manyan yaransa. Ni'ima ita ce babba, bayan shekaru 4 ta sake haihuwan Kabir. Bayan an haifi Kabir ya auro Hajiya Aishatu. To da yake su duka mata ne na gari, sai suka haɗa kansu suka zauna lafiya har zuwa shekaru 7. Hajiya Binta ta sake haihuwar Usman, wanda daga shi sai haihuwar ta tsaya mata. Tun da aka auro Hajiya Aishatu, Kabir ya zamo ɗan ɗakinta. Don haka ne ma Hajiya Binta ta ce ta bar mata shi, ai kuwa ta ji daɗi matuƙa tunda ita ta shafe wajen shekaru 7 babu labarin haihuwa. Alhaji Suleiman ɗan kasuwa ne da ke zuwa garuruwa saro hatsi irin su shinkafa da sauran kayan abinci ya sayar a kasuwannin Singa ta Kano. Ba wai mai kuɗi ba ne, amma dai yana da rufin asiri daidai gwargwado, don akwai ci da sha da sutura a gidansa. Yaransa sun taso da tarbiyya mai kyau, musamman ma dai Kabir, wanda tun yana ƙarami yaro ne na tsatse mai riko da gaskiya da amana. Wannan yasa babansa ke son sa, yakan sanya shi a gaba yana masa addu'an da ke ɗora shi bisa turbar da yake kai, domin duk inda za ka a duniya in dai ka riƙe gaskiya to za ka ci gaba, sai dai ƙalubale sai mutum ya kula, don gaskiyar na iya jawo wa mutum baƙin jini. Saboda haka babansa ya dage da yi masa addu'a. Ya ba su ilimi mai kyau, don kuwa makaranta mai kyau ya sanya su su duka guda ukun, musamman Kabir da yake ƙoƙari sosai. Don haka babansa ya ci burin ya yi karatu mai zurfi. Cikin lokacin Alhaji Suleiman ya sake aure, inda ya auro Hajiya Altine a can garin da ya je, wato Cross River, ya dawo da matarsa.
To fa auren Hajiya Atine shi ya zo da sauye-sauye masu yawa, don na farko Hajiya Atine munguwar mace ce mai ƙyashi da hassada. Tun da ta shigo ta ga yadda kan matan yake a haɗe, ranta bai so hakan ba, kuma ta ga yadda kowa ke son 'ya'yan Hajiya Binta, musamman ma dai Kabir da ya taso da farin jinin jama'a saboda kyansa da kyawun halinsa. Ko wata 2 bata rufa ba, kowa ta gundure shi, don Hajiya Atine 'yar sa ido ce, komai sai ta yi magana a kai, a zatanta ita ce amarya, ita za ta juya gidan. To Alhaji Suleiman a tsaye yake a gidansa, yana baiwa kowace haƙƙinta, don haka ranta bai yi mata daɗi hakan ba. Shekarunta guda ta haihu, inda ta haifo ɗiyarta mace mai suna Abida, wanda ko shekara 2 bata rufa ba ta sake wata haihuwar ta haifo wata macen. To tun daga lokacin fa sai al'amuran Alhaji Suleiman suka fara yin baya, karayar arziki ta same shi, ya zamana babu wani abin arziki kamar zuwan Hajiya Atine ya tafi da arzikin nasa, duk da cewa dama ba wani mai kuɗin gaske ba ne. Abokinsa Alhaji Hakilu, ko mu ce mai gidansa, shine takamarsa a kasuwar Singa a harkan kayan abinci. Tun zuwan Alhaji Suleiman kasuwar, Allah ya haɗa jininsu suka zama abokanan juna, duk da tazarar da ke tsakaninsu ta shekaru. Matuƙa yake yabawa Alhaji Suleiman saboda amanarsa. Alhaji Aƙilu ɗan kimanin shekaru 50 da ɗoriya ne, amma Allah bai taɓa bashi haihuwa ba, sai tarin dukiya ta ban mamaki da Allah ya azurta shi da ita. Matarsa ta aure guda ɗaya. Tun tasowar Kabir, Alhaji Aƙilu ke son yaron sosai saboda nagartattun halayensa. Don haka ma a yanzu da samun ya juya wa Alhaji Suleiman, sai Alhaji Aƙilu ya ɗauki nauyin karatun yaransa kuma yana taimakonsa ta fannoni da dama. Duk da kuɗinsa yana girmama Alhaji Suleiman kasancewar ya girme masa. Alhaji Suleiman na matuƙar yabawa Alhaji Aƙilu bisa ga irin hidimar rayuwa da yake yi masa, ga kuma ɗansa Kabir da ya riƙe kamar ɗansa. Sau da yawa musamman yake zuwa ya ɗauke shi ya kai wa Hajiya Asiya matarsa ya yi sati a gidan. Idan zai zo a haɗo shi da abin arziki sosai, tun daga suturu, abin buƙatar rayuwa da kayan abinci. Kasancewar a cikin ƙishin ruwan 'ya'ya suke, wannan ɗaukaka da Kabir ya samu sai ta fara damun Hajiya Atine, don dama ta fi kishi da mahaifiyarsa saboda ganin yadda Alhajin ke santa ita da 'ya'yanta. Ta tsani Kabir matuƙar tsana, ganin har ya fara sauyawa, ya fara zama wani cikakken mutum. A lokacin aka yi bikin 'yarsa Ni'ima, ita da saurayinta Auwal. Kusan Alhaji Aƙilu shi ya komai na auren nata. Alhaji Suleiman har kuka sai da ya yi, bai san da me zai biya Alhaji Aƙilu irin alkhairan da yake yi masa ba. Bayan an gama biki ne Alhaji Aƙilu ya wa Alhaji Kabiru fafutuka ya wuce babban makarantar Bayero, kasancewar ya gama sakandire. A lokacin kuma Usman yana firamare aji 6, kasancewar akwai tazarar haihuwa tsakaninsu har ta shekaru 8. Kabir ya samu gata, kuma da yake yana da sha'awar karatun ya tsaya yayi ko don ya faranta wa iyayensa da Alhaji Aƙilu, wanda shi ne a gaba wurin kasuwancinsa, saboda ƙudurin da yake da shi a kan yaron, don matuƙa ya yaba da ɗabi'u da gaskiyarsa. Don a lokacin idan an taso daga makaranta, Alhaji Aƙilu ya ce ya rinka zuwa kasuwa gurinsa yana taya shi zama. Kabir jarumi ne marar tsoro kuma mai ƙwazo, ba shi da wasa ko kaɗan, don haka duk abin da ya sa a gaba yana yin sa ne da gaske. A lokacin duka shekarunsa 24 a duniya, amma akwai ƙoƙari da dogon tsinke. Zuwansa kasuwa ya fara kawo ci gaba sosai, don Kabir na da baiwa wanda duk abin da ya taɓa Allah kan sauƙaƙa shi, babu wata shakka. Alhaji Aƙilu ke sakarwa Kabir komai, don dama duka yaran nasa 'ya'yan 'yan uwansa ne da na abokanan arziki. Kantuna wajen 10 ke gare shi a kasuwar, kowanne kuma ana harkan kuɗi sosai, sai dai kamar yadda aka sani idan irin hakan ta faru a hankali dole a samu ana cuwa-cuwa da cutar ubangida. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kasance. A madadin marubuciyar wannan littafi, Hafsat A. Ladan, Sai wacce ta aiko mana da littafin Rakiya Ahmad Lere. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Mas'ud Muhammad Lawal Bi Karatu. Taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.